Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Zahra, kashi na 48. Wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kai tsaye Mustapha ya ce ba na jin yunwa. Zaro idanuwa ta ce, "Me ka fara ko? Duk yinin yau fa banda fruits babu abin da ka ci, ai baka isa ba, kawai ka tashi." Mustapha dai wani mugun bacci yake ji amma Zahra ta hana shi, akan dole ya tashi zaune yayin da ran shi yake a ɓace ya ce, "Duk yadda aka yi mutanen nan maganin bacci kawai suka ɗora min, ina suspecting ɗin allurar da suka yi min. Ai fa dama duk wata matsala zai danganta ta da allurar da aka yi mishi." Zahra wacce take dariya ta janyo abinci sannan ta ce, "Haƙuri baby, na san duk laifina ne." Ta cokalin bakin shi ta ce, "Oya, buɗe bakinka." Haka ta yi da dinga bashi abincin wanda kuwa ta yi mamakin yadda ya ci da yawa, da alama saboda ita ɗin ta bashi da kanta ne. Bayan ya gama ci ne ta ce, "Ko za ka yi wanka ne ka ɗan ji ƙarfin jikinka?" Yana kallonta yana murmushi ya ce, "A'a my angel." Ita ma ta yi murmushi sannan ta tashi ta ce, "Gaskiya bari na haɗa maka ruwan wankan." Yana kallonta ta shige bathroom ɗin shi, lumshe idanuwa na ga yayi yayin da ya ce, "Ta yaya take kula da ni haka amma da take pretending wai ba ta so na? Allah ya sani bala'in sanki nake yi, my angel." Zahra wacce ta shirya mashi dukkan abin da yake buƙata kuwa ta juyo za ta fita ne ta gan shi a tsaye a jikin ƙofar bathroom ɗin, ɗaure da towel. Zuciyarta ce ta buga a dalilin ganin shi hakan, da sauri ta dukar da kanta tana wasa da zoben hannunta ta ce, "Na haɗa maka." Gani ta ya fara motsa kusa da ita yayin da ta fara ja da baya. Muryar tana rawa ta ce, "Bari in tafi." Yana murmushi ya ce, "Ki tafi ina? Aiki za ki yi min wankan." Zahra wacce numfashinta yake neman ɗaukewa ta ɗago kai da sauri ta kalle shi a ruɗe ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri," yayin da ta yi saurin ja baya. Bata ankara ba ta ga ya zare towel ɗin jikin shi ya jefa mata. A firgice ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku." Yayin da ta yi saurin rufe idanuwanta, sosai zuciyarta take bugawa yayin da gaba ɗaya jikinta yake ta rawa. Matsowa ya dab da ita ya kai bakin shi saitin kunnenta ya ce, "Ki je ki shirya, yau a ɗakina za ki kwana." Zahra dai ƙafafuwanta sun yi mugun sanyi yayin da ta kasa ɗaga su. Bata ankara ba ta ji ya ce, "Ki fice ki tafi kafin na canja abin da na yi." Ai kuwa jefar da towel ɗin nashi ta yi ta ruga a guje ta bar bathroom ɗin yayin da yake ta yi mata dariya. Tsaye yake a gaban vanity mirror ɗin ɗakin shi yana brushing gashin kanshi, sai yake cikin three-quarter t-shirt kamar yadda ya saba, ya yi kyau sosai sai ƙamshi yake. Sosai Mustapha ya ji daɗin jikin shi da ya wanka, ta baccin ma da yake ji ya tafi. Yana nan tsaye ne ya ji an ƙwanƙwaso mishi ƙofa, jin yanayin knocking ɗin kuwa ya tabbatar mishi da lallai Yasmin ce. Murmushi ya sannan ya nufi ƙofar ya buɗe, gani na yi ta rungume shi tare da faɗin, "Abbu, ni tare da kai zan yi bacci." Murmushi ya duka ya ɗauke ta sannan ya ce, "Mu je ɗakin ki to my princess." Zahra wacce take tsaya gaban vanity mirror ɗinta sanye take cikin wata pink cotton nightie mai shegen kyau. Iyakar ta gwiwa sai robar ɗaure gashinta da ta ɗauka tana gashinta ta tafke a tsakiyar kanta. Ta feshe kanta da turarurruka ta fita. Zahra dai ko da ta shiga ɗakin shi bata gan shi ba, don haka ne ta tabbatar yana ɗakin Yasmin. A lokacin da ta shiga ɗakin Yasmin kuwa ta tarar da su kwance a kan gado yayin da su Yasmin ɗin ta shaƙe shi da alama ba ta son ya gudu ya bar ta. Yanayin fuskar ta ce ta canja yayin da ta juya ta bar ɗakin. Gani na Mustapha ya zare hannun Yasmin a hankali sannan ya jera mata filo ya bi bayan Zahra.
Ko da ya fito da sauri ya janyo ta ya tura ta jikin bango ya sa hannuwan shi biyu a jikin bangon ya duƙo saitin fuskar ta yana kallon ta. Ita ma kallon shi take yayin da wani mugun abu yake tasowa yana ratsa su. Bakin shi ya kai bisa kunnenta ya fara mata raɗa da wasu irin kalamai nashi. Gani na ta lumshe idanuwa yayin da take ta sauke numfashi. Tuni gaba ɗaya jikinta ya sanyi. Gaba ɗayansu sun birkice yayin da suka fara tafiya wata duniyar ta daban. A lokacin da suka ɗan sassauta ne na ji ya ce, "My angel, I love you very much." Murmushi ta yi ƙasa ta ce, "Me too, my baby." Hannunta ya janyo ya ce, "Zo mu je ɗakina." Kafin su ɗaga ƙafafuwansu kuwa suka ji ta ce, "Abu, babbar magana." Gani ne Mustapha ya rantsa idanuwan shi yayin da Zaira ta cika da haushin Yasmin. Ko da ya juyo ganin ta ya tsaye tana kallon su. Kallon Zaira ya wadda da ganin yanayin fuskar ta ya san ta ji haushi. Bakin shi ya kai saitin kunnen ta ya ce, "Kin ga ki haƙuri. Ki jira ni a ɗaki na, yanzu nan zan dawo." Zahra da ko kallon Yasmin ba ta yi ba ta wuce ɗakin shi. Har ga Allah bai so Yasmin ta yanke mishi jin daɗin shi ba. Lokacin da yake shirin ya mai da ita matar shi. Ɗaukar ta ya suka koma ɗakin nata wanda kuwa tun yana sa ran za ta bar shi. Ya tafi har ya sare. A ƙarshe ma ya riga ta yin bacci wanda kuwa ya yi shi cike da tunanin Angel ɗin shi. Zahra wacce ta gaji da jiran shi ita ma babu shiri ta rungume fulo ta yi bacci. Sosai ranta ya ɓaci da Yasmin ta sani sarai idan ba ta ɗauki mataki a kanta ba za a samu matsala nan gaba. Tsaye Mustapha tsaye take a ciki tana ƙoƙarin haɗa breakfast, amma fa dukkan alamu ranta a ɓace yake. Gani na ma abubuwa kamar su suka yi mata laifi. Mustapha wanda ya shigo kicin ɗin ya daɗe a tsaye yana kallon ta. Zaira dai ta sani sarai. Ya shigo domin kuwa ƙamshin turaren shi duk ya mamaye kicin ɗin. Jiya ta ce, "Ka fita ka bani waje." Murmushi yayin da ya ƙaraso wurin ta yi hugging ɗinta ta baya tare da kwantar da kanshi bisa kafaɗar ta ya ce, "Haba my angel, me nai da za a kora ni da sassafen nan?" Zahra wacce gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi a dalilin tight hug ɗin da ya mata kuwa kasa magana ta yi yayin da ta limshe idanuwanta. Kiss ya fara jefa mata a lokacin a gefen fuskarta. Ai kuwa nan da nan ta yi laushi, juyowa ta yi tare da hugging ɗin shi mai ƙasa-ƙasa. Ta ce, "Na ta jiran ka jiya." Ya ce, "Ki haƙuri my angel, princess ta na ni tafiya. Yarinyar gaba ɗaya na kula tana da takura. Na yi gaba ɗaya haka na riga ta yin bacci ma ina ta tunaninki." Ya ɗan ja kumatunta tare da kashe mata ido ɗaya ce, "Ni da na gama planning first night ɗinmu jiya, amma sai gashi hakan bai faru ba." Cikin kunya ta ɗan ture shi yayin da ta juya ta ci gaba da aikinta. Ƙara hugging ɗin ta ya ce, "Ki shirya da yau, saboda ni gaba ɗaya jina nake kamar na mutu a kanki." Zahra wacce take murmushi ta ce, "Baby, ashe dama baka da kunya." Kiss ya mata a kumatu ya ce, "Eh to, a kanki dai bani da kunya gaskiya." Fashewa ta yi da dariya ta ce, "Gaskiya ina cikin matsala." Ya ce, "A'a, baki a ciki." Muryarta suka ji tana faɗin, "Abu, ka zo ka yi min brush." Juyowa suka yi suka ga Yasmin tsaye kusa da su yayin da take kallon Mustapha. Zahra a ranta ta ce, "Na shiga uku da Yasmin." Mustapha wanda ya murmushi ya kai bakin shi saitin kunnenta ya ce, "Yasmin fa ‘yar katse labule ce, akwai case gaskiya." Zahra wacce yarinyar ta fara bata haushi kuwa tuni ta fara tunanin yadda za ta yi da ita. Tana kallon Yasmin ɗin ta ce, "Ki je Rabi ta yi miki mana. Ba kullum ita take miki ba?" Girgiza kai ta yi alamar a'a, sannan ta ce, "Ni Abu nake so." Mustapha ya ɗauke ta tare da kallon Zahra ya ce, "Bari in je in yi mata, my angel. Da alama tana missing ɗina ne shi yasa." Haka suka fita yayin da ran Zahra duk ya ɓaci a dalilin wannan shishigewa da yarinyar take bashi wanda yake nema ya fara hana su sakewa.
Zaune suke a dining yayin da take ba su abinci a baki. Zahira da ta kula idan ba tana sa Mustapha a gaba tana tilasta mishi cin abinci ba, ba zai zauna ya ci ba. Ai kuwa a dalilin ita take ba shi ya ci da yawa. Tare ta dinga ba su da Yasmin, wanda bayan sun ƙoshi ne shi ma ya fara bata. Yasmin ta ce, "Abu, idan ka gama ba mi abinci mu je ka kalli cartoon ko?" Yana murmushi ya ce, "Eh princess, wanne za mu kalla?" Ta ce Paw Patrol. Ya ce ya yi kyau. Ko da suka gama haka suka wuce sashen shi, yayin da Zahira take ta mamaki. Wato dai ta kula idan har Yasmin tana gidan to fa akwai matsala. Tabbas kuwa ni na san akwai matsala ni ma. Kwance take akan kujerar falonta tana kallon replay na Chof a tashar Food Network. Wayar ta ce ta ringing yayin da ta duba sunan Fadila ta gani. Kai tsaye Fadila ta ce, "Amarya, an tashi lafiya?" Zahira da ta gane abin da take nufi, girgiza kai ta yi ta ce, "Di wallahi ba kya jin magana. Halinki ɗaya da yayanki. To albishirinki, babu abin da ya faru." Cike da mamaki Fadila ta ce, "Ban gane ba abin da ya faru ba." Zahira wacce ta ɓata rai ta ce, "Ai akwai matsala di. Yasmin fa sai wani shishige mishi take. Gaba ɗaya ta kasa ta tsare ta hana mu motsi." Fadila kuwa fashewa ta da dariya ta ce, "Subhanallah, tabbas kuwa akwai matsala. Yanzu dai ya za a yi? An jima zan zo in ɗauke muku ita." Cike da murna Zahira ta ce, "Da kin kyauta min di. Yanzu zan haɗa mata kayanta don kuwa ta fara shiga haƙƙin aure." Fadila tana ta kwasar dariya ta ce, "To sai a yi ƙoƙari a sama mata ƙani ko ƙanwa don ta samu abokin wasa. Ta wannan hanya ce kawai za ta ƙyale miki bebin naki." Zahira ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Na rantse kuwa ni ma na ƙago. Wallahi di bala'in san ‘ya'yanki nake yi. Bala'in san yayanki nake yi." Fadila tana dariya ta ce, "Ai mun sani zi. Ni kam kin ƙi faɗa min dalilinki na wulaƙancin da kika dinga mishi." Zahira tana dariya ta ce, "Ai wannan sirri ne tsakanina da shi. Ba zan taɓa bari ya fito ba." Fadila ta ce, "To shi kenan ƙawata, na yi murna da komai ya dawo normal. Don Allah ku ci gaba da haka har abada." Ta ce, "Insha Allah dai." Haka dai suka ci gaba da hira su kamar yadda suka saba har suka yi sallama. Wajejen ƙarfe 11 ne Zahira ta nufi sashen shi inda ta tarar suna kallon cartoon. Yasmin tana tsaye gaban TV yayin da take yi mishi surutu da alama labari take bashi. Wanda kuwa da kani ka san baya ganewa. Kawai yana pretending ne kamar yana ganewa. Ɗago kan shi yana kallon ta har ta ƙara saurin shi sosai ta mishi kyau. Sanye take cikin wani straight skirt na peplum top. Ta kama gashin kanta a tsakiya sai zuba ƙamshi take. Hannun shi ya miƙa mata yayin da ta kama ya janyo ta ta zauna a gefen shi sannan ya rungume ta yana shaƙar ƙamshinta. Bakin shi ya kai saitin kunnenta ya ce, "I love you," tare da hura mata iska. Limshe idanuwa ta tana murmushi. Yasmin ta ce, "Ami, kin ga Abu?" yayin da take nuna TV. Zahra ta fashe da dariya ta ce, "Baby, amma dai ta cuce ka da ta haɗa mun kai da wannan." Shi yana dariya ya ce, "To ya zan yi?" Haka suka ci gaba da kallo wanda kuwa Yasmin ɗin ta cika su da surutu kala-kala. Su kam ko jinta ma ba su yi, maƙale suke da juna suna ta soyewa. Wanda idan ta dawo da attention ɗinta wurin su sai su biye mata. Idan kuma ta mayar da hankalinta kan TV su ci gaba da shan soyayyar su. Bayan an gama cartoon ɗin ne Zahra ta kira Rabi ta intercom akan ta zo ta ɗauki Yasmin ta yi mata wanka. A lokacin da Rabi ta hauro kuwa har ƙasa ta duka ta gaida Mustapha sannan ta ɗauki Yasmin ɗin. Mustapha dama kamar jira yake Yasmin ta tafi, sai gani na ya janyo Zahra jikin shi sosai yayin da ya ce, "Zo mu je ɗakina." Zaro idanuwa ta ta ce, "Yanzu baby?" Ya ce, "Dakata my angel, ni dai na matsu, don Allah ki taso." Hannu ta sa ta toshe mishi baki sannan ta ce, "Ya haƙuri, mu bari sai an jima." Bata gama maganar ba wayar shi ta ringing. Gani na ya ɗaga da sauri yayin da ya ce, "Morning sir."
Zahra dai zamewa ta ta kwanta a kan cinyar shi yayin da ta ci gaba da sauraron shi yana ta magana a wayar. Bayan ya gama wayar ne ta ce, "Baby, ba dai zuwa za ka yi ba?" Yana murmushi ya shafa gashin kanta ya ce, "Ya kamata na tafi." Murmushin jin daɗi ya yi ta yi yayin da ta ji ya ci gaba da faɗin, "Akwai strategy plan da zan haɗa musu ne, kuma gobe za su yi amfani da shi. Shi yasa dole dai na je, sai da daddare zan dawo." Ɓata rai ta ce, "Har cikin hutu ma ba za su barka ka huta ba, to wai kai kaɗai ne ka iya plan ɗin komi?" Yana dariya ya ce, "Sun yarda da aiki na ne shi yasa." Ta ce, "To shi kenan, akwai abin da zan iya yi maka?" Murmushi ya ce, "Yes my angel, yanzu dai mu je ki yi min wanka tukun." Da sauri ta miƙe a ruɗe za ta gudu yayin da ya saurin kamo hannunta ya ce, "Ina za ki je?" A ruɗe ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Yana dariya ya ce, "Na haƙura na yanzu, amma kuma nan gaba baki sakin gudu ba. Yanzu dai ina so ki je da Yasmin, zan ɓoye a study table na yi aikin. Don Allah." Janyo ta yi sannan ya yi hugging ɗinta ya ce, "Kin yi kyau sosai my angel. Gaba ɗaya I love you very much." Ta ja kumatun shi ta ce, "Thank you my baby, I love you too." To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum, Abba Effects, da ke farin cikin kasancewa da ku, kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.